Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
Ni lecturer ce a wannan majami'an, ina wato Mass Communication Department ne. A kika ce Mass Communication Department, na ce a Mass Communication Department nake. A ranka daɗe, ina wato matuƙar girmama ka. Na zo ne wato don in ƙara haske game da bayanin da wancan ɗalibin ya yi don bai maka bayani sosai yadda ya kamata ba. To ka sani Bible ya yi bayani akan Allah uku abu ɗaya. Inda ya ce ni da mahaifina wato abu guda ɗaya ne. Kuma lokacin da Yesu zai bar wannan duniyan ya ce ma mabiyansa zan turo muku mala'ikan da zai zauna da ku har abada. Ya ce shi ne zai shirar da ku zuwa ƙarshen zamani.
Ƙanwata, na ce a wani shafi ne aka yi wannan bayani?
A ne ka saurare ni kawai. Ni ma da kake gani a nan na karanci addinai daban-daban da Islam da Buddhism da kuma sauran addinan ala. Na kuma yi dogon bincike a wannan addinai wato da na jero maka. Kai na karanci har addinan Yahudawa kuma ni wato daga binciken da na gani na sani. Kowane addini ma da ka gani wato yana magana ne akan peace. To dangane da bayanin da ka yi da ka ce wato mutum zai iya samun peace ne kawai wato addinin Islam. Eh, daidai ne, amma kuma wannan ɗin ya shafi wato iya musulmai ne, ba wai kowa da kowa ba. To sai dai na jaddada ma ka sani, to ko wanda ba musulmi ba ma zai iya samun peace saboda wato Allah da ake bautawan ɗaya ne kuma haka tsarin Allah yake da peace. To abin da nake so kowa ya sani shine a daina kawo tsarin siyasa in ana maganan wato addini. Kawai a yi maganan da zai haɗa kan wato 'yan ƙasan mu guri ɗaya. Yanzu ka duba abin da yake faruwa a ƙasan nan. Za a ce maka ga matatun mai, amma kuma idan ka bincika za ka samu samsam duk ba sa Ka saurare ni, ka saurare ni.
Ki dan dakata.
Ina faɗa maka matsalolinmu ne, ka saurare ni, ya kamata ka saurare ni.
Ƙanwata, nan ba gurin lecture ba ne. Kina saurare na? Na ce miki nan ba gurin lecture ba ne. In har tambaya zaki baya wuce sentence uku ko kuma huɗu. Kuma ki sani nan filin tambayoyi ne da amsoshi, ba gurin lecture ba ne. Kin yi tambayan ki, kin yanko daga Bible, kin ce ya ce shi da babansa wato abu ɗaya ne. To yanzu in tambaye ki, a wani shafi ne aka faɗi hakan kuma me sanadin faɗin haka? Na ce kin san shafin da kuma dalilin da ya sa Bible ya ce ya ce ni da ubana abu ɗaya ne?
Eh, na sani, na sani, a Book of Matthew ne ya faɗi hakan.
To ba daidai ba ne, babu inda Bible ya bayani haka a Book of Matthew.
Ni dai na gaya ma, ni dai na gaya maka kawai.
To bari in gaya miki inda Bible ya faɗi hakan.
A'a, ni kawai ka saurare ni, ka saurare ni kawai. Abin da nake so ka fahimta, ai zan iya kawo maka ma wani misalin banda wannan, tunda lokacin da Ubangiji zai halicci Annabi Adamu ya ce bari mu halicci mutum wato daga siffanmu da muke. Ya ce za mu halicci mutum ne daga kamanninmu da kuma yadda muke so.
Ƙanwata, baki iya yanko ayan Bible wato a gaban da ya dace ba.
Ni na gaya maka abin da na karanta ne.
Na ce bana jinki.
A to barin da ɗaga murya,
Ai kina ihu ne shi sa ma bana fahimta abin da kike faɗa. Ƙanwata, daman da aka baki haƙuri saboda kina magana wato ba akan gaba ba. Idan ba za ki magana akan darasin da muke ba, wato zan sa a kashe wato loudspeaker ki. To sai dai in kina so ki hakan, ki zo ki ɗauki hayan stadium ɗin tunda ke kina mass communication ne, sai ki zo ki ta bayanin ki.
Hello, hello, ina fatan yanzu dai kana jina sosai. Kace?
Na ce ki zo ki karɓi hayan stadium ɗin gobe idan kina so ki ta bayani ne saboda kina tara guwa da hayaniya. In har kina jin turanci, na ce miki nan filin tambayoyi ne da amsoshi, ba wato lokacin da za ki ta jawabi ba ne. Na ce tambaya baya wuce wato sentence guda biyu ko kuma uku.
Ina so in yi bayani ne akan abin da yake zuciyana wato a wannan yammacin.
To kin ga sun kashe loudspeaker ki tunda ba ki bin dokokin da aka tsara a nan filin tambayoyi da amsoshin. To malaman Mass Communication Department ta ga mutane sama da 20,000, ta ce wannan dama ne da za ta zo wato ta yi ta lecture ta. In bayanin kike so gobe ki zo ki karɓi hayan nan guri ki ta bayani, mu ga ko ke za ki iya tara mutane 20,000 a nan. Ina tabbatar miki ba za su zo ba. Kin yi tambaya, ina ƙoƙarin baki amsa, kin ki shiru a loudspeaker saboda kin san akwai matsala. Ki karan kanki kina da matsala. Na so da kin saurara wato na baki wato amsan cewa da kika yi Jesus ya ce ni da babana abu ɗaya ne wato a Gospel of Matthew, wannan ƙarya kika yi. Jesus ya faɗi hakan ne a Gospel of John Sura na 10 aya na 30, ya ce ni da babana abu ɗaya ne. To baki san ma Bible ɗin ba, ina ganin kawai ma cewa kike ke Kirista ce. Kin zo kina yanko wato aya na Bible kuma kina cewa a Gospel of Matthew yake. To kuma kin kawo wannan wato ayan ne domin ki yaudarar da mutane. To bari in ba da ansan wani sanadi ne yasa ya faɗi haka. Wato sanadin faɗin hakan a Gospel of John Sura na 10 wato aya na 30 ɗin. Ya kamata kuma ki saurari amsa na. Ɗan uwa, ka bar ta ta tsaya wato ta saurari amsan. To ko tana da matsala ne? Ita dai damuwanta wato ta yi lecture a nan. Domin kawai kin ga taron mutane sama da 20,000, Kina so ki lecture, to kuma na ce kina karya dokokinmu. Kuma ba mu son kowa ya karya mana dokoki. Mun riga mun faɗa tun kafin farawa, duk wanda zai tambaya kar ya wuce sentence ɗaya, biyu ko kuma uku. To dai ita ƙanwarmu ta yanko aya ne wato daga littafin Bible a Gospel of John Sura na 10 aya kuma na 30. Ni da babana abu ɗaya ne. To tambayar shi ne a wani sanadi ya faɗi hakan. To ina son kowa ya shiru, masha Allah, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace ku, a yi takbir. To ayan da ƙanwata ta yanko ita ba bata san a wani ma shafi yake ba. Abin da ta ce Jesus Christ ya ce ni da babana wato abu ɗaya ne. To abin da na ƙalubalance ta shine ta yanko mun ayan Bible wato ko da ƙwaya ɗaya ne wanda Jesus Christ da aminci shi da kansa ya ce shi Allah ne ko kuma ya ce wato abota masa. Idan kika gaya mun to ni zan karɓi wato Kiristanci. Domin kawai ya ce ni da babana abu ɗaya ne ba yana nufin shi Allah ba ne. Wato me sanadin da ya faɗi hakan? Dalilin kuwa za ki samu a baya aya 7 kafin nan gurin. Wato a Gospel of John kenan sura na 10 wato aya na 23. Ayan ya ce Jesus Christ ya shiga wani ɓangare wato a temple ɗin Solomon. A ayan gaba na 24 sai Yahudawa wato suka kewaye shi. Sai suka tambaye shi, suka ce me zai sa ya cire mu na kokwanto? Suka ce masa ka gaya mana in kai ne Ubangijin ka gaya mana abi. A aya na gaba da wannan wato aya na 25 sai Jesus ya ce na gaya muku kun ki ku yadda, na ce muku aikin da nake yi wato aiki ne wanda yake ba da shaida akan mahaifina. A aya na 26 ku kaman tumakai ne, shi sa sam ba kwa imani da maganganuna. To ayan gaba na 27 a wannan dai suran ya ce tumakaina wanda suke bina su suna sauraron bayanina. A aya na 28 ya ce kuma babu wanda zai iya ƙwace su daga hannuna. A ayan gaba na 29 ya ce mahaifina fa ya fi kowa, kuma babu wanda zai iya ƙwace su daga hannun mahaifina. Ya ce domin ni da mahaifina abu ɗaya ne. To me dalilin faɗan hakan? Yanzu misali mahaifina dakta ne, ni ma dakta ne, sai na ce ni da mahaifina abu ɗaya ne. To hakan ya samu mun dawo abu ɗaya? Wasu san ba su gane bayani. Babana dakta ne ma dakta, sai na ce ni da babana abu ɗaya ne. To kaga a ma'anar aikinmu kenan duk abu ɗaya ne, duka likitoci ne. Kuma ku tuna fa ya ce babu wani wanda zai iya ƙwace wato mabiyana daga hannuna. A ayan gaba ya ce kuma babu wanda zai iya kwacewa daga hannun mahaifi. Sai ya ƙara da cewa shi da mahaifinsa abu ɗaya ne, wato a saƙo da suke isarwa duk abu ɗaya ne. Ko a Bible ba inda aka ce sun dunkule sun dawo abu ɗaya. To ku kuna canja ma kalmomin Bible fassara, shi sa nake cewa mu musulmai mun fi ku wato bin Kiristanci. Domin muna bin Bible fiye da ku yadda kuke bi. To a ayan gaba na 31 sai Yahudawan wato suka ibi duwatsu suna nufin su jibi Jesus Christ da aminci. Sai Jesus Christ ya ba su ansa wato aya na 32 ya ce musu daga wani aikin alheri da na yi ne kuke so ku jefe ni? A ayan gaba na 33 suka ce ba muna jefan ka wato domin aikin alheri ba ne. Suka ce saboda kai ɓatanci ne. Suka ce gashi kai mutum ne amma kana kiran kanka Allah. To kaga tunanin Yahudawan ya zo ɗaya da na wannan ƙanwar take ta hayaniya. To sai Jesus ya ba su ansa ya ce shin ba a rubuta wato a littattafan ku ba ne? A littafin Second Psalms wato a Sura na 6 aka ce kalaman Allah sun riga sun zo masa. Idan ku kuma kuka ce za ku kira shi Allah, da ya ku sani littafin Allah baya ɓacewa. Jesus yana gaya ma Yahudawan da suke so su jefe shi, ya ce ba ɓatanci nake ba, idan har kalmar Allah ya zo ma wani, ku kuma kuka ce za ku kira shi Allah, to ku sani littafin Allah dai na nan yanda yake. To ni ina karanta Bible kuma ayoyin da suka daidai da Kur'ani muna bin su sau da kafa fiye da wato ƴan uwa da kuma wannan mata da ta zo tana ta ihu ihu. Nan a gaban ku ta zo ta ce a suran Matthew ku duba a Bible babu inda aka ce wato ni da ubana abu ɗaya ne. To ya kamata ta duba Bible ta gani kuma ta fito ta ba mu haƙuri. Damuwanta ta tsaya a gaban mutane ta yi ta surutu tana lecture. To in har lecture kike so ki ba da tallanki a gidajen jaridu sai ki zo ki ga ko mutane 20,000 za su zo. Ban yi tsammanin za ki iya tara mutane 200 ba, balle a ce miki 20,000. To ki sani Jesus Christ bai taɓa cewa wato shi Allah ba ne ko ya ce a bauta masa. Bai taɓa cewa shi Allah ba ne. Mun je tambaya na gaba.